Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro gami da kallonmu. Barkamu da arzikin kasancewa tare da ku daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yada shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Kamar kullum, yau ma cikin ikon Allah za mu yi dan tsokaci ne a kan babban taro da aka yi na jam'iyyar APC, wato jam'iyyar mai mulki a tarayyar Najeriya, wanda ya gudana a babban filin taro na Eagle Square da ke babban birnin tarayya Abuja, wanda aka gudanar a ranar 26 ga watan uku shekarar 2022. Sakamakon abubuwan da suka dan faru a wannan taro, nasarori da kuma akasin haka. Ku biyo mu don shiga cikin shirin muji mi da me ya faru. Kar ku yi nisa, kuna iya samun mu a manyan shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram ko kuma WhatsApp namba da ke yawo a akwatin talabijin ɗinku, ko kuma uwa uba ku bi ma YouTube channel ɗinmu mai suna Salwa RTV, ko kuma www.salwartv.com.ng. Kar ku yi nisa. To alhamdulillahi, a ita wannan rana ta 26 ga watan uku shekarar 2022, abubuwa da yawa sun faru, kama daga hanyar zuwa shi wannan babban birnin tarayya har ya zuwa shiga babban filin taro na Eagle Square, wanda kamar yadda za ku gani dai cikin ikon Allah, wasu bayan Allah da suka rasa rayukansu a cikin mota mai namba a cikin wata mota mai namba RBC 719DN mai ɗauke da lambar Abuja, kamar yadda ku gansu, da kuma wata mota mai ɗauke da hoton wani ɗan takara daga jihar Katsina wanda aka fi sani da Ɗan Giwa, mota mai lamba AE 959 KZR Jigawa, wadda ita ma ta samu haɗari, amma ita ba mu samu labarin rasa rayuka ba har ya zuwa lokacin kammala wannan shiri.
Duba wayan da Allah. Kullum sai dai posting kawai duk sai dai. Allahumma ghafir wa rahmatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan wani motan da suka yi accident yanzu haka a nan ma Abuja, a nan wajen mashigar garin Gombe ne. Allah ya musu rasuwa, suka yi karo da babban mota. Da Allah, ko wanda ya san su, ko wanda ya san ya gane motan da ko nan motan, da Allah ya taimaka ya kawo ɗauki da sauri. Da Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu.
Mutane da dama sun yi tsokaci kan yadda suke cewa kamar ko an je an zubar da su a babban filin taro na Eagle Square da ke Abuja, kamar yadda suke ta rubutawa a shafukansu. A cikin filin zaɓen hatsaniya kuma ta ɗan ɓarke, kamar yadda gidan talabijin na TVC ya ayyana.
Zan fita fa, zan fita fa.
Haka zalika wani matashi da ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa da alama karuwai za su fi mu amfani a jam'iyyar APC kenan ake nufi, tambaya da ya yi a shafin ko kuma a shafinsa na Facebook, inda ya yi ƙoƙarin tagging ɗin wani wanda ake ce ma Garkuwar Mustapha Inuwa. Wasu 'yan takara sun baje gurbin su a cikin wannan fili, yayin da magoya bayan su suka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye a tsakiyar filin Eagle Square, tare da nuna jin daɗinsu da kuma goyon bayan su ga shi wannan 'yan takara.
To duk bayan wannan matsaloli, cikin ikon Allah shi kanshi taron ya so ya samu ɗan tarnaƙi, duba da yadda mutane daban-daban suka fito neman ita wannan kujera, wanda kimanin mutum bakwai ne suka fito neman angwance ko kuma zama angon ita wannan jam'iyya mai mulki a Najeriya ta APC, inda mutane irin su tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Almakura, George Akume, Abdulaziz Yari, Salisu Mustapha, Muhammad Yetso da kuma Sani Musa, wanda suka fito domin fafatawa ita wannan takara ta neman kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Wanda aski ya nemi ya kai su dare, ko mu ce ya nemi ya kai jam'iyyar dare, inda har ranar daren zaɓe, ko ma mu ce washe garin zaɓe, ana ta tataɓarza a tsakaninsu, wanda daga bisani mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya gayyace su ya zuwa fadar don tattaunawa da su, wanda daga nan ne aka ce an samu matsaya, inda suka samu janye ma tsohon gwamnan Nasarawa kuma sanata dattijo na hannun damar Muhammadu Buhari, wato Sanata Abdullahi Adamu, wanda shine sabon angon jam'iyyar na APC sakamakon sasanci da aka yi a tsakanin dukansu 'yan takarar. An nuna hoton wata takarda mai ɗauke da sunaye tare da sa hannu ta amincewa tare da janye ma shi Sanata Abdullahi Adamu, inda aka ga George Akume, wato tsohon gwamnan Benue, da kuma Abdulaziz Yari, Tanko Almakura, Salisu Mustapha, Muhammad Yetso da kuma Sani Musa suka rubuta suka kuma sa hannu tare da yarjejeniya ta janye ma shi Sanata Abdullahi Adamu, wanda shi ne ya ba shi nasarar zama cikakken zababben jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. An ta ƙorafe-ƙorafe ciki da wajen jihohin Arewa, inda mawaƙan arewacin Najeriya da kuma a batun 'yan wasa suke kokawa, ko kuma suka koka dangane da watsin mahaukaciya da aka yi da su, ko kuma mu ce watsin kar mahaukaciya da aka yi da su, ba a damu da su ba a cikin sabgar, duk da irin gagarumar gudunmuwar da suke ganin sun bayar a ganin jam'iyyar ta APC ta samu nasara, inda suke kokawa cewa an watsar da su ba kamar takwarorinsu na kudanci ba. Inda muka samu zantawa da wasu waɗanda suka ce mu saka sunansu, kuma ba za mu samu damar saka muku muryoyinsu ba saboda sanannu ne, idan aka sa za a ji. Amma dai wa'annan mawaƙa sun nuna fusata su ko kuma jin haushi sakamakon irin yadda ita jam'iyyar APC da kuma shugabannin APC suka watsar da su, inda suka ce an yi kwamitoci aƙalla da damawa domin gudanar da shi wannan zaɓe, amma ba a damu da irin gudunmuwar da suke badawa ba, an watsar da su. Su an ɗauke su kamar bayi ne kawai, a kira su lokacin da ake nema su ba da gudunmuwa kuma a watsar da su sai kuma lokacin da aka neme su. Inda suka koka cewa a kwamitoci daban-daban akalla guda bakwai An saka takwarorinsu mawaƙa da suka fito daga kudancin Najeriya, wanda ba a sa ko mutum ɗaya mawaƙi ko ɗan fim da ya fito daga arewacin Najeriya ba, inda suke ganin cewa jam'iyyar ta APC da shugabannin na APC ba su yi masu adalci ba, duk da irin ganin gudunmuwa da suka ba da, wanda hakan ya zo ya harzuka su su ƙaurace ma ainihin shi wani gangami ko kuma wani babban taro, wanda daga bisani wasu gwamnoni daga arewacin Najeriya suka sa baki kuma suka lallashe su, suka ba su haƙuri cewa za a gyara wannan matsala. Shine ta ba su damar janye wancan fushin nasu da suka yi, suka shigo aka tattauna da su kuma aka samu yin taron da su. Amma fa suna nan da fushin su cewa ba a ɗauke su da daraja ba, ba a ɗauke su da mutunci ba. To wannan shine a takaitan takaitawa ɗan tsokaci dangane da shi wannan gangami da aka yi na taron ƙaddamar da shugabanni na APC, wato jam'iyya mai mulki, wanda aka daɗe ana ta kwan gaba kwan baya, wanda gwamna mai ci yanzu, wanda ake kira da gwamna Mai Mala Buni, ya jagoranta zuwa lokacin da za a ƙaddamar da shi ainihin wannan gangami. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na ɗan tsokaci dangane da shi wannan shiri ko kuma wannan taro da aka yi a babban birnin tarayyar Najeriya da ke Abuja. Rabiu M Yaro, wanda na zaƙulo maku kaɗan daga cikin abin da ya faru kuma na gabatar daga gidan rediyo talabijin na Salwa RTV, da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.